Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abuta kallon fina-finan Hausa, masu sauraron waƙoƙin Hausa da kuma masu kallon waƙoƙin Hausa. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. A marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, waɗanda suka mutu Allah ya gafarta musu, mu kuma da muke da rai Allah ya ƙara mana tsawon kwana da kuma ɗaukaka da arziki. Allah ya ɗora, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu, ya haɗa kawunanmu, ya kuma kawo mana ci gaba, ya kuma ci gaba da kawo mana shugabanni adalai. Ina son yi amfani da wannan daman domin in sanar da masoyana masu ƙorafi akan fina-finai na da na saki na kallo a min fim ƙaramin mai ƙaramin lokaci da kuma mai dogon zango. Musamman masu kallon fim ɗin Farin Wata waɗanda suke ƙorafi ba su ji daɗin dogon lokacin da aka ɗauka ba a ci gaba da kawo musu wannan shirin ba. Don haka ina son yi amfani da wannan dama in ce su yi haƙuri, don ku muke yi, ba mu da dalilin da mu ce muna da shi a ajiye kawai muke kawo muku, muke saka muku shi a wurin da kuke kallo. So a lokacin da za mu ci gaba da sakin shi a tasha na mai suna Adam A. Zango Official na YouTube. Sannan kuma bayan shi ma ina da fim wanda mutane suka ɗauki lokaci suna jira mai suna Gwaska, wanda shi ma yanzu ya koma series. Za mu fara sako muku shi ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma akwai sababbin fina-finai guda biyu wanda su ma masu dogon zango ne. Akwai Operation Zaki. Duk waɗannan insha Allahu za mu riƙa kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Da haka a gafarce mu da ɓata lokaci da muka yi wanda ba a san ranmu ba ne. Sai dai ina so in ja hankalin masu kallon mu. Farin Wata ba irin series ɗin da suka saba kallo ba ne. Na tabbatar da idan suka kalli yadda aka yi fim ɗin sun san cewa an kashe kuɗi. So budget ɗin da muka yi na fim ɗin is too high. Mun kashe kuɗi da yawa kuma ba wani abu muka samu ba. Amma mun yi ne saboda masoyanmu, musamman ni da masoyana ba su ganin fina-finai na kwanan nan. Na ce to bari in yi wannan domin in ɗan motsa musu da cewa ga wani wanda daga kamfanina ne, ni nake ɗaukar nauyin shi, ga shi nan su fara kallo. Kuma alhamdulillahi fim ya karɓi iya yadda kowane producer yake so fim ɗinsa ya karɓu, ya kai inda ya kai. To amma kamar yadda na faɗa, abin da muke samu bai kai ya kawo ba. Don haka dole mu yi amfani da wannan dama mu gaya wa masoyan mu tun daga 'yan Najeriya, 'yan Afirka, maƙotanmu da 'yan Asia da Europe, kai duk duniya dai duk inda suke shiga YouTube su kalli wannan fim ɗin mai suna Farin Wata da kuma wannan fim ɗin mai suna Gwaska da za mu fara kawo musu. So dole sai kun ba da tallafi. Tallafin ba da gudunmawa iya yadda za ka iya. Ba a yanke maka ka ba da sile 5 ba ko naira 200, 500, saboda me? Saboda mu ji daɗin kawo muku waɗannan fina-finan ba tare da muna tunanin cewa za mu yi asara ba. Kusan in ce kyauta kowa yake kallo. Don haka ga account number nan kuna gani, akwai naira account, akwai dollar account. So duk wanda yake America zai iya ba da gudunmawansa, to ƙofa a buɗe take. Matuƙar dai kuna so mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan fina-finai. Saboda a yanzu halin da muke ciki ba mu da wani guri da za mu iya kai fina-finanmu ku kalla. Sinima guda ɗaya ce da mu a arewacin Najeriya, ita ce wadda take Kano. Iya nan kawai muke iya haska fina-finanmu. So asara muke yi zalla. Don haka ta ina za mu iya kawo muku fina-finan da kuma za ku kalla ku nishaɗantu, mu kuma mu ma a sana'ar da muke, saboda shine kaɗai sana'ar da muka iya, ya za a yi mu ƙaru sannan gobe mu sake yi muku wani mu kawo muku. So muna nan muna fata gwamnati ta shiga cikin lamarinmu ta taimaka mana ta yadda za mu riƙa yi ba tare da mun nemi taimako a gurin kowa ba. Amma for now duk wanda zai iya yin series sai wanda yake da zuciyan kallon masoyansa cewa suna jiran abin da ya kawo saboda ya karɓu, shine zai iya yi. Amma abin da ake samu gaskiya bai kai ya kawo ba. So a gafarce mu.
Bayan sallah za mu ci gaba da kawo muku da wannan shirin. Abu na biyu kuma shine masu downloading, lokaci yayi da ya kamata a ce kuma kuna ba da naku gudunmawan, saboda zuwa ake a kawo muku waya ko memory card a baku ku zuba wa mutum fina-finai ko kuma series ɗinmu a ciki ku karɓi kuɗi. Mu ko ba mu san ta yaya ma kuke mu muke ƙaruwa da ku ba, saboda babu abin da muke samu a gurinku. Gara ma jihar Kano masu downloading suna ba da loyalty na wannan series ɗin da suke saka wa mutane. Amma sauran jihohinmu ba masu karɓan komai a hannunsu. Kuma duka jihohin da suke arewacin Najeriya, in dai ana kallon fim, to ina da tabbacin cewa suna saka fina-finai a cikin memory card ɗin masoya kallon fina-finanmu. To lokaci yayi da ya kamata ku duba, ba sai mun zo muna cewa za mu kama ka, za mu yi shari'a da kai, za a hukunta ka idan aka kama ka ba, ba sai an kai wannan ba. Matuƙar kana samu, to ya kamata mu da muke yi mu ma ka cire wani abu a cikin ₦10 da kake samu, misali ka ba mu ₦5 ko ka ba mu ₦3, ya wadatar. Ba za mu ji cewa kuna cin haram ba ko kuma kuna zaluntar mu, ba za mu ji wannan ba. Amma a yanzu duk wanda zai ɗauki fina-finanmu ko series ɗin mai riƙa saka wa mutane, to tabbas haramun yake ci, saboda mai ba mu bashi ba. Da haka muna sayar da fastoci na series ɗinmu ₦1,000. Duk inda kake za mu bi, insha Allahu za mu kawo maka fastan nan ka siya. Kowane poster in ka siye shi za ka iya saka wa mutane daga episode 1 har zuwa 13 na season 1. Idan muka saki season 2 ma, shi ma za ka siye shi 1,000. So in kuka duba za ka ga cewa kowane episode ya tashi maka a bai fi naira takwas takwas ba. So kai kuma nawa za ka samu idan kana saka wa mutane? So wannan shine ya kamata ku yi adalci, mu haɗa kanmu mu zauna lafiya ba tare da muna cin mutuncin juna ba ko kuma muna cin haram akan abin da bai kai ya kawo ba. Da haka duka waɗannan jihohin ga lamba nan, duk wanda yake buƙatan series ɗinmu ga lamba nan, zai iya kira ya demanding ɗin poster a bashi ba tare da an zo an ci mutuncinsa ba. Kuma duk inda kake muna nan muna shirye-shiryen a garin da kake za mu kafa kwamiti inda za su riƙa dubawa, suna zuwa shaguna domin su ga wa yake downloading ɗin series ɗin. Ba ni kaɗai ba, duka series ɗin da kake kuka ga ake yi, dukanmu muna da ƙungiyar da za mu iya saka kowane gari a riƙa dubawa. Don haka don Allah mu samu fahimtar juna tsakani, mu daidaita ba tare da mun tsaya muna yin hayaniya a tsakaninmu ba. Wannan shi abu na ƙarshe kuma shine akwai tallulluka da masu neman talla ko waɗanda suke so a yi musu talla suna nan da yawa, suna jira, suna neman ƙofa. Wasu musamman ni, wasu za a ce musu ai Adamu Zango ya fi ƙarfin ka ba shi 100,000, 200, 300, 500 ya maka talla, wanda ba haka abin yake ba. Masu biki ma haka ake faɗa musu. Masu tallulluka zai wahala ka ga an ce a'a bari a zo ka samu Adamu Zango kaza, sai ka ji an ce a'a wannan tsada ne da shi da sauransu. To ba haka abin yake ba, ya danganta da me kake saidawa, ya danganta da ya shagon ka yake, ƙarami ne ko kamfani ne, ko kuma a'a large company ne da kake producing ɗin wasu abubuwa. Ya danganta da za mu daidaita negotiation tsakaninmu yadda za mu daidaita me za ka bayar a yi maka talla. Kada ka tsaya tunanin cewa shagon ka ƙarami ne. Matuƙar kana buƙatar Adamu Zango ya maka talla, to ga lamba nan za ka iya kira ko kuma ka tura saƙo domin ka faɗi abin da kake so a tallata maka kuma a yi magana kan abin da za ka biya. So ina so mu samu fahimta tsakaninmu da waɗanda suke son buƙatar talla. Kada ku tsaya tunanin kuɗi, ku kira a daidaita. Insha Allahu ni kuma zan yi muku talla mai kyau wanda za ku yi alfahari da shi. Haka zalika masu biki. Na gode a abubuwan da na faɗa, idan da kuskure a gafarce ni. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Kin ga da sanki na fara, na ga na gaban da dabara. Tun da sanki na fara, na ga na gaban da dabara. To kice mini farin wata sha kallo, farin wata sha kallo, farin wata.